Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu ikon zama a wannan lokaci, a wannan rana ta Laraba, 23 ga watan Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan Oktoba 2025. ‘Yan uwa, a wannan mazauni insha Allahu za mu yi tsokaci game da zama da majalisar shura ta yi da ra'asul zanadiƙa a wannan gari, wanda ya yi wasu abubuwa wanda a Hausance ake kiran shi kamar fuffuka, wanda duk mai hankali wanda ya san inda aka dosa ya san wannan shure-shure ne wanda Hausawa suke cewa baya hana mutuwa. To insha Allah yau za mu tattauna wasu nukuɗoɗi game da wannan zama da aka yi da kuma wasu abubuwan ma da ba ma su shafi wannan zama ba. Insha Allah za mu tattauna a cikin wannan dare tare da ‘yan uwa in Allah ya yarda. Amma kafin komai, wato kafin mu shiga cikin tattaunawar kai tsaye, a fara buɗe mana mazaunin da shi wannan maganganu na ra'asul zanadiƙa na garin nan, kunna mana shi, masu sauraro su fara buɗe kunne da shi domin su san a haƙiƙanin me za mu tattauna a kai. Na'am.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. Sai suka je gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, ne da kaza.
Subhanallah.
Sai suka je gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. Sai suka je gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai suka tambayi manoma sai tattarewar gaban ɗalibin wanda shi ake cewa kaciya, kaje ƴaƴan arna ma ana haifar su.
Subhanallah.
Ne ya zama karama. Ai shi karama abin da ba a yi wa sai shi ke zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama ta karama ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Bai zama karama ba.
Kashe mun shugaban zindiƙai. Yagoto ‘yan uwa, kamar yadda muka buɗe muku kunne da wa'innan munanan maganganu na wannan shaiɗanin, to ‘yan uwa, bari mu shiga tattaunawar da malamai suka yi akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wanda ya munana kalma a kansa wadda take nuni zuwa tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka tattauna cewa ma hukumu man sabban nabiyya sallallahu alaihi wasallam, menene hukuncin kafirun? Kai tsaye ya zama kafiri, murtaddun, ya yi ridda, ya bar addini, saboda haka ma yajibu qatluhu, ya zama wajibi a kashe shi. Bari mu fara baku zancen da zancen dan Taymiya, wato zancen dan Taymiya. Yaqulu Ibnu Taymiya inna Sabballah inna sabballahi aw sabba rasulihi kufrun zahiran wa batinan. Dan Taymiyya ya ce haƙiƙa dukkan wanda ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to yin wannan zagin kafirci ne kai tsaye a zahiri da baɗini, ba wata kwana da mutum zai zo da ita. Dan Taymiyya ya ce sawa'un daidai ne kana sabu ya ataqidu anna zalika muharraman, shi wanda ya zagin yana ji a ransa cewa abin da ya haramun ne, ko kuma a'a shi a yadda yake ji a ransa ma abin da ya ba haramun ba ne. Dan Taymiyya ya ce ko ma me yake ji sai an kashe shi, saboda ya shigo shingen da ba a shigowa. Ibn Taymiyya kuma ya ce haza mazhabul fuqaha, wannan shine matafiya ta malaman fiqh, wasa'iru ahli sunnati, da sauran ahli sunna alqa'ilina, amma wa'inda suke furuci da cewa bi annal imana qawlun wa amalun, cewa haƙiƙa imani abu biyu ne yake haɗuwa ya ba da imani, faɗa da kuma aiki. Saboda akwai wa'inda su a wajensu al'imanu ƙaulun ne bila amalin, amma a wajen ahli sunna wal jama'a na gaskiya al'imanu ƙaulun wa amalun. To shine ɗan Taimiyya yake cewa dukkan wanda yake kan wannan aƙidar ta cewa imani ƙaulun wa amalun ne, wato imani baya cika sai mutum ya yi furici sannan kuma ya yi aiki. Ya ce to dukkan wanda yake a wannan layin, ji ɗan Taimiyya ya ce to a wajensa duk wanda ya ci mutuncin Allah, duk wanda ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncinsa sai an kashe shi. Sannan kuma ya goya da zantuka na malamai, daga cikin malaman ya kawo zancen Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad bin Hanbal yana cewa man shatama nabiyya, dukkan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qutila, kashe shi kawai za a yi. Wa zalika, wannan kuwa annahu idza shatama, cewa saboda duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faqad irtadda anil islam, hakika ya fita daga musulunci, domin musulmi ba zai zagi manzon Allah ba. Wannan shine maganar Imam Ahmad. Wa qala al-qadi Abu Ya'la, ya ce man sabba Allah, duk wanda ya zagi Allah, aw sabba rasulahu, ko ya zagi manzon Allah, fa innahu yakfuru, to fa haƙiƙa ya kafirta, ya kafirta. Wa qala ibn Rahawayh, Ibn Rahawayh ya ce qad ajma'a al-muslimuna, haƙiƙa musulmai sun haɗu, anna man sabba Allah, cewa dukkan wanda ya zagi Allah, aw sabba rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ko ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aw dafa'a shay'an mimma anzalallah, ko kuma ya ture wani abu daga cikin abin da Allah ya saukar ya ce baya ciki, aw qatala nabiyan, ko kuma ya kashe annabi daga annabawan Allah, annahu kafirun bidhalika, duk wanda ya haka, duk wanda ya ɗaya daga cikin wayannan abubuwan, to ya kafirta ta dalilin yin aikata wayannan abubuwan. Wa in kana muqirran bi kulli ma anzalallah, ko da wannan wanda ya zancan yana furuci da dukkan abin da Allah ya saukar, wato ko da ba wanda ya kai shi iya karatun Alqur'ani, in dai wa'annan abubuwan, kafirun, sunansa kafiri, in jira Ibn Rahawayh. A duba Asarimul Maslul juz'i na 2 za a ga wannan karatun. Imamu Shinkiti ya faɗa a cikin Adwa'ul Bayan yake cewa ilam, ka sani, anna adama ihtiramin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa haƙiƙa rashin girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aw tanqisihi, ko kuma ƙoƙarin sai an tauye darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wal istikhfaf, da ƙoƙarin dai sai an rage darajar manzan Allah, aw al istihza bihi, ko kuma yin izgili ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, riddatun anil islam, fita ne daga cikin musulunci.
Ba in ji ni ba, in ji Imamu Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan. Yace fita ne daga cikin musulunci, riddatun anil Islam, fita ne daga cikin addinin musulunci, wa kufrun billah, kafircewa ne ga Allah, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa, yana cewa qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu kai da Allah da ayoyin Allah da manzan Allah kuke yin isgilanci? Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin zantukan malamai akan dukkan wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ci mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yake wani furci da yake nuna tauye darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa cewa innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. Innal ladhina yu'dhuna Allah, haqiqa wa'inda suke cutar da Allah, wa rasulahu, suke cutar da manzon Allah, la'anahumullah, Allah Maɗaukakin sarki ya tsine musu, fi duniya, tun a nan duniya, wal akhirah, haka nan a lahira, wa adda lahum azaban muhina, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar musu wata iriyar azaba mai raɗaɗi, azaba ta tashin hankali. Dukkan wanda yake cutar da Allah, yake cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine tanadin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa. To ‘yan uwa, bayan wannan shimfiɗa, to mu koma abin da muka fara buɗe mazaunin da shi, inda shi wannan shugaban zindiƙai ɗin yake yin magana akan hadisin da yake nuna an haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shayinsa cibiyarsa a yanke, yake cewa molankace, zancen banza ne, babu shi. To wannan ba shi ne abin tashin hankali ba, da yake cewa aje a duba 'ya'yan arna, aje a duba 'ya'yan arna, aje a duba tumaki ma da wannan, yanzu ana samun su da wannan. Wannan shine abin tashin hankalin, shine kuma ya rikita al'ummar musulmi a duk duniya, musamman wannan garin namu na Kano. Wannan shine dalili. To ƴan uwa, mu shiga cikin karatu. Ya tabbata a cikin hadisi wanda Bukhari ya rawaita. Shi hadisin nan yana nan a cikin Mirqatul Mafatih mujalladi na 8, gashi nan yana nan a cikin Mirqatul Mafatih mujalladi na 8, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuni cewa annal gulfata, cewa haƙiƙa wannan fatar da take kan al'auran namiji azan ƙazanta ce, ƙazanta ce, kuma da ita ake haihuwar mutane mafi yawanci, sai ‘yan ɗaiɗai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara, amma kusan kowa namiji da wannan fatar ake haifarsa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a cikin hadisi, a cikin wannan littafi Mirqatul Mafatih Sharh Mishkatul Masabih na Al-Mulla Al-Sheikh Ali bin Sultan Muhammadul Qari, wanda aka fi sani da Al-Mulla Aliyul Qari. To a cikin wannan littafi mujalladinsa na 8, kuma alhamdulillah mu littafin namu ne, littafin na ne, ba gantalari na tafi maktaba na ɗauko shi ba, littafi na ne ni gashi nan, mahaifina ne ya sai min shi da kuɗinsa tun ina ɗan miɗiɗi, kuma ya saka ni a gaba yake biya min shi. Alhamdulillah, godiya ga Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, wanda shi Mulla Ali Qari ya kawo wannan hadisin a cikin mujalladi na 8 a cikin kitabu Saidi wa Zaba'i, babul aqiqa, babul aqiqa, wanda shine babi na 3 a cikin wannan mujalladin, al-faslul awwal. Hadisin shine an Salman bin Amir ad-Dabbi, an karɓo daga Salman dan Amir ad-Dabbi kala ya ce sami'tu Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, yana cewa ma'al gulami aqiqatu fa ahari qu anhu daman wa amiqu anhu al'aza. Rawahu al-Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'al gulami aqiqatu fa ahriqu anhu daman, fa ahriqu anhu daman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuni cewa ai idan aka yi haihuwa, aka samu karuwa, to ai a zubar da jini, wato ai waɗan hakika masa yankan suna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wa amidu anhu al'aza, kuma ku kauda ƙazanta, ku kauda cuta da ƙazanta daga jikin yara. Almulla Aliyu Qari a cikin sharhi ya ce faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fa ahariqu anhu daman, ya ce ai ya'ani izbahu anhu zabihatan, ai masa yanka. Yace faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa amiqu anhu al'aza, ya ce ai azilu, ai a kawar, wa abadu, a gusar, anhu al'aza, da cuta daga wannan ɗan. Kamar an tambaya to me ya cutar, ya ce bi halqi sha'arihi, ta hanyar a aske masa kansa, ai masa aski. Wakila ya ce a wani faɗin bi taɗihirihi anil awsakhi allati tuldahu bihi indal wilada, a tsarkake shi daga dauɗa da take haɗuwa, yake haɗuwa da ita ya zo, wato dauɗa da yake zuwa da ita lokacin da ake haifarsa. Malam Aliyu Alƙari ya ce wakila a wani faɗin bil khitani, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nufi da wa amitu anhu al'aza, a kauda cuta daga gare shi, shine bil khitani, a yi masa shayi. Wa huwa hasilun kalam Sheikh At-Taubishti, yace wannan shine kamar yadda a Sheikh At-Taubishti ya faɗa, haka na kawo inji Mulla Aliyu Al-Qari. Wannan hadisin Bukhari ya rawaice shi, kuma Mulla Aliyu Al-Qari ya kawo shi a cikin wannan littafi na Mirqatul Mafatih Sharhu Mishkatul Masabih, mujalladi na 8. Abin da ya sa muka kawo wannan hadisin, al-gulfatu ita ce tsokar da take kan al'aurar ɗa namiji idan an haife shi, wadda ita ce idan za a yi shayi ake yanke ta, dauɗa ce, dauɗa ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye yayi umarni a kau da ita. To ko tunda ta tabbata dauɗa ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yayi umarni da iyaye idan an musu haihuwa su kau da wannan daudar daga jikin ‘ya'yansu, to ko wajibi ne sai an samu lallai wannan daudar ba ta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi shine shugaban tsarkaka na duniya da lahira. Babu ba shi ba dauda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yaya aka yi wajen kauda wannan daga jikinsa? Shine abin tattaunawar mu. Akwai zantuka guda uku. Akwai zantuka guda uku akan mas'alar shayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka duba littafin As-Salihi, wanda mun faɗe shi, mun faɗe shi, mun faɗe shi, amma dai tunda har yanzu shugaban zindiƙai da shi da mabiyansa har yanzu ba su gane ba, bari mu ƙara nanatawa. Idan aka duba littafin As-Salihi, wato Subulul Huda war Rashad fi Sirati Khairul Ibad, idan aka duba mujalladi na 1 shafi na 368 a cikin Albabu Thamin, inda ya tattauna akan mas'alar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace zantuka ne guda uku. Zantuka ne guda uku. Na ɗaya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi da shayinsa, cibiyarsa a yanke da kwallinsa, kamar yadda mun karanta hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min karamati rabbi alayya anni wulidtu makhtunan, cewa yana daga karamata a wajen ubangiji na, ni an haife ni abin yi wa shayi, abin yankewa cibiya. Akwai wannan zancen, shine na farko.
Akwai zance na biyu cewa a'a, mala'ika Jibril shine yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shayi lokacin da ya tsaga ƙirjinsa aka cire raban shaiɗan, wato a shekara ta huɗu kenan tun yana wajen Halimatu Sa'adiyya. Akwai wannan zancen. Sai zance na uku cewa a'a, kakansa Abdul Muttalib shi ne ya yi masa shayi ran 7 ga haihuwarsa, ya ambace shi da Muhammad. Wa'innan su ne zantuka wa'inda babu na hudunsu akan mas'alar shayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'innan su ne zantuka. To ‘yan uwa, mu tafi. To yaya Larabawa suke yi wa ‘ya'yansu shayi? A al'adar Larabawa yaya suke yi wa ‘ya'yansu shayi? Duk karatun yana nan a littafi. Yaya Larabawa suke yi wa ‘ya'yansu shayi? A al'adar Larabawa, a al'adar Larabawa suna yi wa ‘ya'yansu shayi ne lokacin da yaran suka girma. Kamar yadda za mu karanta, wakanatul arabu, Larabawa sun kasance takhtatinu ko tukhtatanu, suna yi wa ‘ya'yansu shayi, wa rubbama akhar al-khitana, su da yawa sukan jinkirta yi wa ‘ya'yansu wannan shayin hatta yudirikal gulamu, har sai yaro ya fara riskar hankalinsa, sannan suke yi musu shayi a al'adar Laraba kafin zuwan musulunci, tunda wannan zancen duk ana yin shi ne kafin zuwan musulunci. Kuma fa'iza khatanuhu, idan suka yi wa ɗa shayi, sana'ulahu ta'aman, sai a yi girki, a girka abinciccika, waje ta ma'ulahu, a haɗa ‘yan uwa da abokanan arziki, kama yasna'u fil urs, kamar yadda suke taro idan za su aurar da yaya. To haka suke yi idan suka yi waɗansu shayi. Ba sa yi wa ɗan shayi kuma sai ya mallaki hankalin kansa. Wannan shine al'ada ta Larabawa, ba ni ne na faɗa ba. Ka duba al-ishtiqaq na Ibn Duraid, ishtiqaq na Ibn Duraid wanda ya yi wafati shekara ta 321 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Ibn Duraid. To ka duba littafin shi al-ishtiqaq, za ka ga wannan zancen cewa haka ka'idar Larabawa da al'adarsu take kafin zuwan musulunci, yadda suke yi wa 'ya'yansu shayi. Magana ta biyu, wa qala al-Jahiz, Jahiz ya ce a cikin littafinsa al-Bayan wa Tabyin, wanda shi kuma Jahiz ya rasu shekara ta 255 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inda hadisihi an adatil arab, yayin zancensa a wajen al'ada ta Larabawa wajen yi wa 'ya'yansu shayi, ya ce wa kanal gulamu, yaro ya kasance idza hatalama, idan har ya girma har ya fara mafarki, walam yuqtatan, ba a yi masa shayi ba, uyyira bizalika, ana aibata shi da haka, ana aibata shi da haka, inji Jahiz a cikin littafinsa Albayan wa Tabyin. Wa qala al-Mas'udi, sai Mas'udi shi kuma ya faɗa a cikin shi kuma wanda ya yi wafati hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 346, a cikin littafinsa Murujiz Zahab inda zikirihi li adatil arab, shi ma a lokacin da yake ambatan al'adar Larabawa wajen yi wa 'ya'yansu shayi, ya ce wa kanu yakhtanuna abna'ahu, Larabawa sun kasance suna yi wa 'ya'yansu shayi idza qarabul huluma, idan 'ya'yan sun zo dab da balaga, wato sai 'ya'yansu sun zo dab da balaga suke yi musu shayi.
Liya'rifu ko liya'rifu ko liyu'rafu bir rujula, wai dan a tabbatar 'ya'yan sun cika maza. Saboda haka sai sun kusa da balaga ake suke yi musu walima a al'adar Larabawa kafin zuwa musulunci. Wa yulimuna lidhalika, kuma idan sun yi musu shayin kuma za a haɗa taro a yi walima. Wa qala tasrihun wadihun, shi al-Mas'udi ya ce wannan magana kuwa tasrihun wadihun, bayyanawa ne a fili cewa annal araba, cewa hakika Larabawa kanu yaj'aluna al-khitana alamatan ala bulughi sinni rujula, ya ce sun sanya shayi cewa wata alama ce ta ɗa ya kusa balaga. Sannan wato da zarar sun yi wa ɗa shayi, alama ce ta yaron ya kusa balaga. Wannan shine a ƙa'ida ta Larabawa kafin zuwan musulunci. Zamakhshari, kowa ya san Zamakhshari in ana maganar Larabci, kowa ya san Zamakhshari. Ya faɗa, wanda shi Zamakhshari ya yi wafati shekara ta 538 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a cikin littafinsa Al-Fa'iq fi Gharib al-Hadis ya ce al-khitanu fil ghalib, ya ce shayi ga Larabawa a mafi yawancin lokaci inna ma yakunu fi haddil idrak, yana kasancewa ne lokacin da yaro ya fara idrakin abubuwa, hankali ya fara zuwa masa. Lafil mahadi, ba sa yin shayi lokacin da yaro yake zanin goyo, in ji Zamakhshari. In ji Zamakhshari ya ce Larabawa ba sa yi waɗansu shayi lokacin da yaro yake zanin goyo, suna yi musu shayi ne lokacin da yaro ya isa balaga. Yuqarriru Zamakhshari, amma Zamakhshari yake ƙara tabbatarwa cewa annal adatal qadima, cewa al'ada, tsohuwar al'ada ta Larabawa, kanat ta'khirul khitan ila haddil idrak, shine jinkirta yin shayi har sai lokacin da yaro hankali ya fara zuwa masa, bi khilafi adatil musulmi, sabanin al'adar musulmai ba'da zalika, wanda su sai daga baya su musulmai kafin yaro ya idraki ko tun yana ɗan ƙarami ma ake masa shayi. To ƴan uwa, wannan shine al'ada ta Larabawa a wajen yi wa ‘ya'ya shayi. Abin da ya sa na kawo al'ada ta Larabawa kuma tare da faɗar malaman da suka faɗa a cikin littattafansu a cikin wanda shine al'ada ta Larabawa, mu koma wancan hadisin. Wancan hadisin, tunda na faɗa cewa hadisai akan shayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam uku ne. Ɗaya, haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicci abinsa. Na biyu, mala'ika Jibril ne ya masa lokacin da ya zo da ƙirjin shi a shekara ta 4 yana wajen Halima. Allah ya gare ya ƙara yadda a gare ta. Na uku, babbansa a kakansa Abdul Muttalib shi ne ya yi masa shayi. To ‘yan uwa, mu ɗauki na farko hadisin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga karamata a wajen Ubangiji na, Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ni da shayi na cibiyata a yanke, walam yara ahadun sau'ati, babu wanda ya ga tsiraici na. To sai na ji shi wancan shugaban halakakkun, wancan zindiƙin, sai na ji shi yana faɗar cewa wai idan aka ɗau wannan hadisin akwai tanaƙudi, akwai tanaƙudi, akwai warwarar juna, duk inda aka ajiye hadisin sai ya warware waninsa, cewa hadisin ya ce walam yara adin sau'ati, kuma ai an sami wacce ita ce ta karɓi haihuwarsa, kuma an ce ba a ga tsiraicinsa ba, ya za a yi? Ai abin ya yi tanakudi. La ilaha illallah, kai ne a dunkule, sha sha sha, wawa, mahaukaci, dolo, kai ne a cakuɗe, kai ne a cakuɗe, babu hasken ganin girman manzon Allah a zuciyarka, shi yasa ka cakuɗe, mahaukaci ɗan mahaukata, shi yasa ka rikice, ka yamuce. Amma idan ka duba karatu, me ake nufi da al'aura ne? Al'aura, me ake nufi da al'aura?
A duba ɗaya daga cikin littattafan malam, in na ce malam ina nufin mahaifinmu. Akwai littafinsa da yawan da yana nan 'yan makaranta suna ta karanta shi, Irshadul Muminati. Irshadul Muminati. A cikin wannan littafi ya yi magana me ake nufi da al'aura, me al'aurar mace, me al'aurar namiji, kuma ina ne da ina ne ya zama wajibi namiji ya rufe a jikinsa, ina da ina ne ya zama wajibi mace ta rufe a jikinta. To a cikin wannan littafi malam ya faɗa, ya ce abin da ake nufi da al'aura hiya sau'atul insani, shine tsiraicin mutum, wa kullu ma yustahaya an yattali alaihi nas, da dukkan abin da ake jin kunyan mutane su gani shine tsiraici, shine tsiraici. Saboda haka lokacin da yaro yake yaro, wa'inda suke ɗaukansa suke rainansa, ba a lissafa dan ko an cire mai kaya ko ba a lissafa wannan cewa an ga tsiraicin shi. Ba a fara ambatan kalmar tsiraici a jikin mutum sai ya isa hankali, sannan ake fara ambatan kalmar tsiraici a jikin mutum. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walam yara ahadun sau'ati, babu wanda ya ga tsiraici na. Walam yara ahadun sau'ati, babu wanda ya ga tsiraici na, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ga yadda al'adar Larabawa take wajen yi wa 'ya'yansu shayi. Lokacin da za su yi wa 'ya'yansu shayi, to lokacin wanda za a yi wa shayin ya fara idiraki, hankalinsa ya zo, yana iya gane cewa yanzu an ga tsiraicin shi, yana iya gane yanzu ba a ga tsiraicin shi ba. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walam yara ahadun sau'ati, babu wanda ya ga tsiraici na. Kai shugaban zindiƙai, baka karanta tarihin Laraba ba ne yadda suke wa 'ya'yansu shayi? Baka karanta ba ne? Ko kuma a'a, ka karanta, masifar bala'i yake yake da manzon Allah ta hana ka fito ka bayyana wa mahaukatan da suke gabanka domin su gane ko ya akai. To saboda haka in ka ɗauki al'adar Larabawa, ka ɗauki wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba yadda Larabawa suke wa 'ya'yansu shayi a tsarin tarihinsu, ka duba yadda nassin hadisin yake, kai tsaye za ka haɗa, babu wani yamutsi, ba wani tashin hankali. Shi yasa Asalihi ya kawo a cikin littafinsa yake cewa kai, muna faɗakar da ku waɗanda kuke ta jayayya akan wannan hadisin, ku sani Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara an haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shayinsa saboda toshe ƙofofi da yawa. Yana daga cikin ƙofofin da za a toshe, kamar yadda dai Larabawa suke ba sa yin shayi ga ɗansu sai ya zo lokacin shekarun balaga. To dukkan wanda ya har ya zo shekarun balaga yana iya ganewa, yana iya tunawa waye mai shayi, kuma wanda ya mai shayin shi ma yana iya riƙewa cewa ni ne wa wane shayi. Da akwai wannan, da har yanzu a duniya akwai wanda yake fariya cewa shi yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aiki. Allah maɗaukaki sarki ya toshe wannan ƙofar, babu wannan maganar, babu ita. Allah ya toshe ta saboda ya san su lawan za su zo, su wannan zindiƙin za su zo, kuma za su yi ta ƙoƙari sai sun kawo shubha a cikin wannan al'amari. Saboda haka ‘yan uwa mu riƙe wannan, ‘yan uwa mu kula da wannan, ‘yan uwa mu gane wannan al'amarin, ga yadda karatu yake, ga yadda karatu ya nuna. In baka ɗau cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara an haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shayinsa ba, to ka ɗauka mala'ika Jibril shine yi masa shayi, kamar yadda malamai shi ma sun faɗi wannan. Idan baka ɗau wannan ɗin ba, to ka ɗau na uku cewa babba wannan kakansa shine yi masa, amma ba tare da kausasa lafazi akan wanda ya tafi akan waccan fahimtar ba. Wannan shine amana ta ilimi da ya kamata malamai su fito su faɗa. Shine amana ta ilimi da ya kamata malamai su fito su faɗa ba tare da wani jin ko wani shakka ko wani wai zai ce musu yan bida'a ko wani zai ce musu jahilai. Ya sha cewa jahilai, amma ai gashi nan muna ganin kalmar jahilcin a ainihin ta kuma tana Tana fitowa akan wa'innan zindiƙan marasa mutunci, ƴaƴan da ba na arziki ba. To ƴan uwa, idan mun gane wannan, mun gane abin da ake nufi da al'aura, mun ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walam yar ahadun sau'ati, mun ji kuma al'adar Larabawa wajen yi wa ‘'ya'yansu shayi sai sun girma. To sai kuma ya jefo wata shubahar cewa ai yanzu ai ana haifar ‘'ya'yan arnama, ‘ya'yan arnama ana haifar su da shayi, ‘ya'yan arnama ana haifar su da shayi. Lokacin da yake magana shi kaɗai ‘ya'yan arna kawai yake cewa. Lokacin da ya zauna a gaban malamai aka ce to ya kawo gurin, sai ya kawo littattafai suna nuna ai Ibnu Sayyad, Ibnu Sayyad ko Ibnu Sayyad yana da sunaye za mu karanta, shi ma da shayi aka haife shi. To idan in dai karama ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a ce an haifi Ibnu Sayyad shi ma? Allah sarki, Allah sarki muskini ko Allah sarki muskini, Allah sarki wanda ke yi manzon Allah ta huda shi, Allah sarki jikan Zulkhuwaisira Harqus bin Zahir at-Tamimi, Allah sarki jikan Dujal, ko kuma in ce Dujal din ma, Allah sarki shugaban zindiƙan Kano, Allah sarki shugaban zindiƙan Kano. To bari mu gaya maka, tunda dai ka nuna baka sani ba, to bari mu gaya maka. A ita karama tana da bambanci da akwai abubuwan guda uku ne: akwai mu'ujiza, akwai karama, akwai istidraj. Akwai mu'ujiza, akwai karama, akwai istidraj. Yan uwa, me ake nufi da mu'ujiza? Me ake nufi da mu'ujiza? Abin da ake nufi da mu'ujiza shine a amrun khariqun lil ada, shine wani abu ya faru khariqun lil ada, wanda ya keta al'ada, wanda a hankalce wannan abun ba zai yiwu ba, amma sai ya yiwu. Yujrihi Allah ta'ala ala yadi nabiyyin tasdiqan li risalatihi, wanda wannan abun khariqun lil ada Allah madaukakin sarki sai ya gudanar da shi a hannun wani annabi dan gaskata annabcinsa, maqarunan bitahaddi, kuma abin cakudawa da tahaddi cewa in kun isa kuma ku kawo, in kun isa ku yi kaza, hatu burhanakum in kuntum sadiqi, in kun isa ku kawo kuma in kun kasance daga cikin masu gaskiya. Wannan shi ake nufi da mu'ujiza. Kuma saliman minal mu'araba, kuma wannan abin, wannan tahaddin zai kuɓuta daga wani ya mu'arada shi a halitta gabaki ɗaya. Allah zai hana wani ya mu'arada wannan abin, sai iya wannan annabin ne Allah maɗaukakin sarki zai da wannan abin ya gudana a hannunsa. Me gaya ta mu'jiza? Isbatu sidiqin nabi sallallahu alaihi wasallam fi da'awahu, shine tabbatar da gaskiyar annabi a cikin da'awarsa. Me sharaɗin mu'jiza? An takuna maqrunatan bitahaddi, ta kasance a bar gwamawa da tahaddi cewa in kun isa kuma ku kawo ko ku yi. An yi tahadda bi annabiyyu qawmahu an ya'tu bi misliha, cewa annabi ya daki ƙirji ya ce da al'ummarsa in sun isa su zo da wannan abu, kuma ya zanto sun gajiya sun kasa zuwa da shi. Wannan shine mu'jiza. Misalin mu'jiza ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inshiqaqul qamar, inshiqaqul qamar li rasulillahi sallallahu iqtarabatis sa'atu wa inshaqqa qamar wa in yaraw ayatan ko wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadhabu wattaba'u ahwa'ahum. Tsagewar wata, wannan watan da ake kallon shi a sama ya tsage, wannan mu'ujiza ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya isa a mai wannan sai annabi, ba wanda ya isa a mai wannan sai annabi. A lokacin Annabi Musa juyawar sanda ta koma mucijiya, a lokacin Annabi Isa Warkar ga da makaho wanda ko gurbin idan ma babu. Wannan shine mu'jiza. Iya an ita wannan an keɓance ta ga iya annabawa take bayyana. To me karama? Shi kuma karama, abinda ake nufi da karama, amrun khariqul lil ada, shi ma wani abu ne zai faru wanda ya keta al'ada, yujrihi Allah ta'ala ala yadi waliyin min awliyaihi, wanda Allah madaukakin sarki zai gudanar da wannan abun a hannun wani wali daga waliyansa. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shekaru baya da suka gabata, irin shekara 20 haka, irin shekara 25, aka yi ta rigima da su Jafaru cewa babu waliyi, suna korewa. Wai yau kuma abin dariya, sai kaga wani mara kunya, sai kaga wani dan iskan wai ya nuna ma Jafaru wai ya ce waliyi ne. La ilaha illallah. Wallahi sai ga wani dan iskan, dan yar marasa mutunci ya nuna ma Jafaru wai waliyi ne, alhalin shekaru kaɗan da suka wuce, wanda mu ma da wayan mu a lokacin an targima da su cewa akwai waliyi, suna babu. Kuma wani ɗan marasa mutunci wai kalli Jafar wai ya ce waliyi ne, alhalin shi ya gama kore waliyan, a kan shi ne za a fara wali ta kai. Wannan rashin hankali na zindikan Kano yana da yawa, wallahi wallahi. To ƴan uwa, ita wannan ita ce karama. To me gaya ta karama? Takrimul wali, al girmama wali daga Allah, wa izharu makanatihi inda Allah, da bayyana matsayinsa a wajen Allah, aw nusratin liddin, ko kuma taimakonsa ga addini. Me ake kuma me sharaɗin karama? Ya zamto wanda wannan abin ya gudana a hannunsa, a gare shi, an ya kuna sahibaha mustaqiman ala da'atillahi, ya zamto wanda wannan abin ya gudana a wajensa a daidaice yake a wajen biyayyar Allah, wato yana da tsantsar biyayya wa Allah, muttabi'an lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, mai tsananin biyayya ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misalin karama daga bayan Allah shine masalan lokacin da Sayyidi Umar yana Madina, yana kan mambarin Annabi Muhammad yana yaƙi, yake magana da Sariya, shi kuma Sariya yana sha. Sariya yana sha, yake cewa aljabal aljabala ya Sariya, aljabal aljabala ya Sariya. Yayi amfani da wannan lafazin na al-igra wa tahzir anau. Duk wanda ya san ya karanta wannan darasin anau ya san ba haka kawai ake magana da wannan lafazin ba a ka'idar Larabci. Sai tashin hankali ya kai tashin hankali, ana buƙatar ɗauki nan da nan ake magana da al-igra wa tahzir. Yace aljabal aljabala ya Sariya. Sayyidi Umar yana kan mambarin manzon Allah a cikin masallacin manzon Allah yana huɗuba ranar Juma'a, kawai aka ga ya saki huɗuba ya koma maganar aljabal aljabala ya Sariya, kuma ba waya, ba telefon, ba tangarawo, ba talabijin a lokacin. Shi kuma Sariya, shi ma da yake waliyin ne, shi ma Allah ya buɗe kunnen shi, shi kuma yana Sham ya jiyo magana Sayyidi Umar, shi kuma yana Madina, shi kuma yana filin yaƙi ana gwamza, shi kuma ya jiyo magana Sayyidi Umar daga Madina. Wannan shine alama ta karama, alama ta karama. To ƴan uwa, sai na ƙarshe al-istidraj. Me ake nufi da istidraj? Shine irin wancan abun na karama ya faru, wato amrun khariqul lil ada, shi ma wani abu mai keta al'ada ya faru, yuzhiruhu Allah, Allah ya bayyanar da wannan abun ala yadi fasikin, a hannun wani fasiki mugu mara albarka. Kamar yadda ai ilimi abu ne mai girma, iya karatu, iya gani a karanta abu ne mai girma. Allah ya danka wannan abun a hannun shi wannan shugaban zindika, shi ma istidrajin ne. Kasancewa ka iya karantawa kai wannan zindikin, ai shi ma istidrajin ne Allah ya maka, saboda ba arziki ba ne ai, amma Allah ya sako ka a cikin wanda zaka iya buɗe aka karanta, shi ma istidrajin ne, kamar yadda Allah ya wa Ibn Sayyad. Za mu ci gaba da bayani. To abin wato wani abu muqabil lil karama, wani abu mai kama da karama ya bayyana a hannun wani fasiki, shi kuma shine istidraj. Allah ya neme wannan ne domin Ƙara nauyin azabarsa. Saboda haka ba abu ba ne wani wanda yake bako, wani abu wanda ya keta al'ada ya faru a hannun wani shaidani, wani ɗan iska. Ba wani abu ba ne wannan na mamaki, ba abun mamaki ba ne ba. Ina ta Nana ta kamar yadda ai kowa da ya san karatu abu ne mai muhimmanci, Allah ya bayyana shi kuma a hannun shi wannan zindikin. Shi ma istidrajin ne yayi, istidrajin ne shi ma. To saboda haka abin da yasa na kawo rabe-rabe shi kuma na al-mu'jiza wal karama wal istidraj, saboda shubhar da shi wannan zindikin ya kora a zakatan mutane lokacin da yake gaban malamai ake neman ba'asin maganganun da sai yake ta kafa hujja, ai abin da yasa ya ce ki cewa ana haifan ƴaƴan arna ma, a je a duba, ai Ibnu Sayyad ai ba Yahude ne, kuma an haife shi shi ma da kaciya. Ba Yahude ne kuma an haife shi da kaciya. To ƴan uwa, waye Ibnu Sayyad? Waye Ibnu Sayyad? Bari mu duba Mirqatul Mafatih, mujalladi na 10, shi kuma mu ga wane ne Ibnu Sayyad. Shi Ibnu Sayyad, in ba ku manta ba, ko ba mamaki lokacin kuna ƙananu ne ku, amma ai annan masallaci ai mun karanta karatun da baba a karatun Bukhari na Ibnu Sayyad a cikin At-Tajrid Sarih. Shi Ibnu Sayyad, kamar yadda ya zo a cikin Mirqatul Mafatih, shi kuma mujalladi na 10 a Kitabul Fitan, babu qissat Ibn Sayyad. Shi Mulla Ali al-Qari yana da wata ka'ida, duk lokacin da ya saka wata shaksiya ko ta sahabi ko ta waye a littafinsa, yakan sauka ƙasa yayi tarjama ta wannan shaksiyar. To a tarjama Ibn Sayyad wanda Al-Mulla Ali al-Qari ya kawo a cikin Mirqatul Mafatih, Sharhu Mishkatul Masabih, mujalladi na 10, yace Ibn Sayyad yace kaza fi nuskati Sayyid wa aksar nuskatil mu'tamida. Yace da haka yake a cikin nuskar Sayyid da kuma mafi yawancin nusakh. Wa fi ba'din nusakh, amma a shashin wasu nuskokin na wannan littafin ana cewa Ibnu Sayyad mu'arrafan fil qamus bibni Sa'id, ana ambata shi Ibnu Sa'id au Sayyad alladhi kana yazunnu innahu dujjal, wanda shi Ibnu Sayyad ɗin nan an yi zato ma cewa shi dujal ne, kamar yadda shi wancan shugaban zindiƙai ɗin har ya kawo cewa Sayyidi Umar yana rintsewa a gaban manzon Allah cewa Ibn Sayyad shine dujal ɗin wannan zamanin. Ya nemi zai kashe shi, manzon Allah ya ce a kada kashe shi, domin in ta tabbata dujal ɗin ne, to Allah ba zai baka ikon kashe shi ba. Idan kuma ka kashe shi alhalin ba shi ba ne, to ka kashe rai. Sayyidi Umar ya ƙyale shi. To Sayyidi Umar yana rantsewa shine dujal, kamar yadda shi wancan zindikin yake faɗa a gaban manzon Allah, ko manzon Allah bai hana shi ba. To yadda malamai suka kawo, hatta da wannan littafin da yake gabana ya kawo, abin da Sayyidi Umar yake nufi ba shine haƙiƙanin dujal ɗin ba, a'a, yana cikin dujalaye, tunda dujalaye suna da yawa, to Ibn Sayyad yana ciki, shine abin da yake nufi. Amma lauka na i'tiqadu Umar, da a ce i'tiqadin Umar cewa shine dujal na haƙiƙa, da manzon Allah ya hana shi, da manzon Allah ya hana shi, tunda dujal din na haƙiƙa bai zo ba, tunda shi wannan daga baya ma an ce ya musulunta, kaga ta tabbata ba shi ba ne kenan. To shi wannan Ibnu Sayyad din, wa qala al-Akmal Ibn Sa'id ismuhu, sunansa Abdullahi, wa qila sunansa Sayyaf, wa yuqalu Ibn Sa'id wa huwa yahudiyyun. Shine dai ƙarshen zance. Shi wannan Ibn Sayyad ba Yahudi ne, min yahudil Madina, daga Yahudawan Madina. Wa qila, a wani faɗin haka ce huwa dakhilun fihim, a dakhil ne, ba ainihinsa ba Yahudan ba ne, shigowa ya cikin sa. Wa kana haluhu fi sagarihi, to halin Ibn Sayyad lokacin da yake kamar halul kahana ko kuhana, hali ne irin na bokaye. Yasduqu marratan, wani lokacin in yayi magana Abu zai faɗa gaibu kuma sai abin ya tabbata. Amma fa wa yakdhibu miraran, amma fa idan ya gaskiya ɗaya to zai iya yin ƙarya 10, kamar yadda manzo Allah ya magana akan munajjimun, ya ce wani lokacin za su faɗi gaskiya amma kuma maƙaryata ne. To wannan haka Ibn Sayyad yake, shi ma yana da abubuwa na ban mamaki wadda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tashi ya tafi zuwa gare shi, shi Ibn Sayyad ɗin a lokacin yana ɗan yaro, tare da shi akwai Sayyidi Umar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayarsa akan wasu abubuwa, kuma wasu abubuwan ya bada amsar daidai, wasu bai bada amsar daidai ba, shi Ibnu Sayyad ɗin. Saboda haka kaga kenan ma iya cewa istidraji ne a kansa, ba karama za a ce ba. Malam zindiki ba karama ba ce shi. Na abin da ya sa na tsaya akan Ibn Sayyad, ya matsa da magana Ibn Sayyad din ne, tunda a gaban su zai yi wahala ya iya furta mushrikai ƴaƴan arna ma ana yi wasa, kamar yadda ya faɗa a kilif ɗinsa. Shi ne yake ta buga musu misali da Ibnu Sayyad, kuma wayanda suke gaban shi sun fi sanin Ibnu Sayyad ɗin. To da yawa jama'a ban sani ba, shine muke faɗa. Ibnu Sayyad wani yaro ne aka yi shi a lokacin ba Yahude mai tsari ko mai yanayi irin na bokaye, yakan iya faɗan abu kuma abin ya kasance, yakan iya faɗa kuma ya zama ƙarya. Kaga istidraji ne. To meye idan an ce an haife shi da shayi, shi ma kaga ya faɗo cikin shi ma haifar shi da shayin istidrajin ne shi ma. Saboda haka ba wani abin mamaki bane ba. Ita kuma karama tana iya haɗuwa da mu'jiza, ana iya faɗin karama akan mu'jiza, amma ba a faɗin mu'jiza akan karama. Wato a iya ambatar karama ga annabi, amma ba za a ambaci mu'jiza ga waliyi ba. Wato annabi kenan za a iya ambatan mu'jiza akan sa, za a iya ambatan karama akan shi. Shi kuma waliyi iya karama za a ambata akan shi, ba za a ambaci mu'jiza ba. To ƴan uwa, wannan shine Ibnu Sayyad. Wani mutum ne aka yi shi ka iya cewa kamar boka kawai. Akwai abubuwa na ban mamaki a kansa. To kuma ba mamaki bane, daman mun ji malamai sun gaya mana akwai istidraj, shine Allah ya gudanar da wani abu wanda yake keta al'ada a hannun wani mutum fasiki, wanda shi Ibn Sayyad ɗin nan daga baya ma an ce ya musulunta ma gabaki ɗaya ma. Ba tsawaita magana za mu yi a kansa ba, dalilin da ya samu ka kawo shi kenan kawai, cewa a sani idan ba wani abin mamaki ba ne wai a samu wani abu khariqul lil ada ya ɓilla daga wajen wanda ba musulmi ba. Idan an samu hakan to istidraji ake ambatan wannan abin, ba wai wani abu bane na tashin hankali, hakan za ta iya faruwa. To ƴan uwa, a abu na biyu, idan wancan mutumin ya dage ya nace cewa lallai kamar yadda alamu suka nuna ɗin cewa sai an dawo kan fahimtarsa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a haife shi da shayinsa ba, kakansa Abdul Muttalib shine yayi masa shayi. To muna da tambayoyi kamar haka. Na farko, Larabawa suna da fitattu a cikin wanzamansu, suna da fitattu a cikin wanzamansu wanda suka shahara da yin wannan aikin. Su a wajen Larabawa ma har da mata, ba iya maza ne suke yin aikin wanzanci ba a wajen Larabawa, akwai mata ma suna yi duk da maza sun fi yawa. Kuma ga al'adar can yadda suke yi, har biki ake, mun faɗa. To a cikin kaɗan daga cikin wanzamai na Larabawa akwai Alharis bin Kulda a Thaqafi, akwai mace kuma Rufaidatul Aslamiyya, wadda ita akwai tarihi a kanta ma har wajen yaƙe-yaƙe da musulunci, wadda tana daga cikin masu first aid. Laraba suna ambatan su atibba, wato likitoci, kuma ana ambatan su wanzamai. To shikenan mun sallama da Allah, muna jiran shi wancan zindiki ya kawo mana sunan wanzamin da yawa manzon Allah shayi.
Muna buƙatar wannan karatun, tunda dai in dai an yi kuma akan manzon Allah, to lallai tarihi sai ya ajiye cewa wane ne yayi, dan wane na kabila kaza, na gari kaza, a lokaci kaza. To da Allah waye? Mun saki wannan tambayar ga dukkan wanda zai iya ba mu amsa. Ya sunan wanda ya yi wa annabi shayi? To tunda shi dai babbansa a kakansa kai Abdul Muttalib ba wanzami ba ne ba, yin aikin shayi ba aikin shi ba ne ba, ba aikin shi ba ne ba. To waye ya matsa? A ba mu wannan amsar. Mu mun ce Allah ne ya kaddara haka haife shi haka, shi kuma ya ce a'a, wannan zancen ba shi da asali, zancen nan ba shi da asali. To shi nashi mai asalin ya kawo mana waye yi wa manzon Allah wannan shayin domin mu fahimta waye ya masa. Wanzamai dai suna nan, kuma al'adar Larabawa ga yadda take, kuma a lokacin musulunci bai zo ba, tunda a lokacin magana ake ta irhasat, wato abubuwa na ban mamaki da suka faru ga manzon Allah lokacin shekarunsa na farko kafin ta tabbata ya zama annabi bayan shekara 40. To waye ya masa? Dan Allah muna da wannan tambayar, a kawo mana sunan wanzamin da ya masa, tunda an dage ba haka Allah ya halicce shi ba, mutum ne ya masa. Malamai kuma sun ce yana daga hikimar da Allah ya ishe a hakan, saboda kar wani ma ya zo yana cika baki shi ya masa. Hukunce a'a yi aka yi saboda haka karatu ya nuna. To karatun naku ya ƙarasa nuna mana sunan wanda ya kuma a fito a gaya wa duniya cewa ga sunan wanzamin da shi ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shayi, a fito a gaya mana. Sannan yan uwa, su wa'innan hadisan guda biyu, ko in ce guda uku. Na farko, min karamati ala rabbi anni wulidtu makatunan, cewa yana da karamata a wajen ubangiji na, an haife ni da shayina, walam yara ahadun sau'ati, babu wanda ya ga tsiraici na. As-sau'atu tsiraici ko? Wa dafika fa badalahuma fa badat lahuma sau'atuhuma wa dafika yakhsifani alaihima min waraqil janna. As-sau'atu tsiraici, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda ya ga tsiraici na. Kamar manzon Allah yana nuni cewa Laraba fa ga ya lokacin da ake musu shayi, saboda haka duk wanda zai musu shayi lokacin sun mallaki hankalinsu sai ya ga tsiraicin su. To ni babu wanda ya ga nawa. Yau dan Tiramar sai ya zo ya ce a'a, ba haka aka yi ba, babu wannan karatun. To a naka karatun kawo mana lokacin da aka yi, kawo mana kuma sunan wanda ya, domin mu ƙara gamsuwa, sai mu ajiye namu gabaki ɗaya. Ba mu sunan wanda ya, sai mu ajiye namu gabaki ɗaya. To shi wannan hadisin Dabarani ya rawaice shi a cikin Mu'jamul Awsat, mujalladi na 6 ne ina jin, na manta lambar mujalladin. Lambar hadisin na 6276 ta hanyar wato min ɗariƙi Abil Hasan, wato sanadin hadisin Abil Hasan Aliyu bin Sa'id Arrazi an Abdullahi bin Shubaib an Abi Bakar bin Al-Ayyash an Asim an Riz an Zir an Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu marfu'an, hadisin marfu'i. To zantutukan malamai akai, saboda amana ta ilimi muke so mu faɗa. Me zantutukan malamai akan wannan hadisin? Zantutukan malamai akan wannan hadisin uku ne. Uku ne. Imamu Zahabi ya ce hadisi ne munkari, Bayhaqi ya ce hadisi ne da'ifi, Ibn Kasir kuma ya ce la yasihu, hadisin ma bai inganta ba. Ga zantukan malamai nan guda uku akan wannan hadisin. Su kuma mai asal masalik ya gaya mana cewa wal ikhtilafu ni'matul lil umma, saɓani a wajen malamai ni'ima ne ga al'umma. Saboda haka ga zantuka nan guda uku, sai ka ɗauki wanda ya yi maka, ko ka kore hadisin duka, ko ka ce hadisin munkari ne, ko kuma ka ce hadisin da'ifi ne. To mu koma hadisi na biyu. Shi hadisin da shi wancan zindikin ya dage sai an tabbatar wannan hadisin shine babu wancan. Shi nashi hadisin shine lamma kana yawmus sabi' min maulidihi, Cewa yayin da rana ta bakwai ta zo bayan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khatanahu Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib kakansa yayi masa shayi, ko yasa aka yi masa shayi. To shi ma meye maganganun malamai akan shi ma wannan hadisi? Shi ma hadisin fa akwai maganganun malamai, saboda shi wannan hadisin wanda ake ta'artabu da wancan mutumin cewa shi za a tabbatar sai an kora wancan, babu hadisin a Bukhari, babu shi a Muslim, babu shi a Abu Dawuda, babu shi a Tirmidhi, babu shi a Nasa'i, babu shi a Darimi, babu shi a Muwadda, babu shi a Musnad Imamu Ahmad, a kutubu tis'a babu hadisi shi ma, babu shi shi ma. Shi wanda fa ake ta'artabin cewa shi sai an tabbatar da shi, to shi ma babu shi a cikin duk littattafan hadisi, shi ma hadisin babu shi, babu shi shi ma. To me maganganun malamai akan shi ma hadisin? Malamai suka ce shi ma hadisin munqadi sanadi ko munqadi isnadi, hadisin ba shi da isnadi, shi ma mai yankakken isnadi ne shi ma hadisin. Ibn Hajar ya faɗa a cikin littafin Fathul Bari a juz'i na 10 shafi na 340 a cikin Kitabul Aqiqa nasuhu ya ce waƙila a siga ta majhuli, ya ce waƙila an ce khatanahu jadduhu, kakansa Abdul Muttalib shine ya masa shayi yawma sabi'i wuladatihi, ranar 7 ga haihuwarsa. Rawahu Ibn Ishaq mursalan. Ibn Ishaq ya rawaci wannan hadisin mursali. Me hadisi mursali? Me Baiquniya ya gaya mana? Wa mursalun minhu sahabi saqat wa qul garibun ma rawa rawi faqat. Abinda ake nufi da hadisi mursali shine hadisin da babu sahabi, wato hadisin da ya tsaya akan iya tabi'i, bai karasa kan sahabi ba, ballantana a ji wannan sahabi ne ya rawaito shi daga manzon Allah, shi kuma tabi'in bai ga manzon Allah ba. Shine hadisi mursali. To kuma hadisi mursali yana cikin jerin hadisai da ifai, haka malaman duniya na mustalahul hadisi suka saka. Hadisi mursali yana daga cikin jerin hadisai da'ifai. To shi ma hadisin da ake ta'artabu da shi sai an tabbatar shi ma hadisin da'ifi ne. Ibn Hajar ya ce hadisin munqati'u sanadi ko munqati'ul isnadi, hadisin mursali ne, ba a san kan wanda sahabi zai tuke ba. Wanda shi wancan an ji Abdullahi bin Mas'ud ne, duk da zantukan malamai cewa hadisin yana da rauni, amma an ji har kan sahabin da ya jire hadisin. Shi kuma wannan an ce ma sanadin shi ma guntilalle ne, guntilalle ne ma shi sanadinsa. Shi wannan hadisin da ake ta'artabo da wancan cewa shi akan wannan yake, shi ne fahimtarsa, kuma dole shi mutane za su yadda. To shi ma hadisin guntilalle ne, duk kutubu tisa'a babu littattafan, babu hadisin. Kaga an za mu musu irin hukuncin da ɗan koransu mai dubin tsiya yayi akan hadisin Jabir, shi caye ma ai babu hadisin a cikin kutubu sitta. Allah sarki. Shi a cikin kutubu sitta ba ya ce babu hadisin, kuma ya kafa hujja da cewa tunda babu hadisin a cikin kutubu sitta babu shikenan, babu hadisin duk duniya babu shi. La ilaha illallah. To mu wannan mun kara muku uku akan wancan shidan ma, a cikin kutubu tis'a ma babu wannan hadisin. Babu shi a Bukhari, babu shi a Muslim, babu shi a Abu Dawuda, babu shi a Tirmidhi, babu shi a Nasa'i, babu shi a Muwadda, babu shi a Darimi, babu shi a Musnad Imamu Ahmad. Wannan hadisin wanda ake ta'artabu da wancan zindikin cewa sai an yi da shi, babu shi duka cikin wannan littattafan. Kuma sannan wa'inda suka shafa kan hadisin, bijiman malamai wanda suka shafa kan hadisin kamar shi Ibn Hajar ya ce hadisin mursali ne, ba a san akan wani zabi ya tike ba shi ma. Saboda haka in za a yi kwandemi ɗin hadisan gaba ɗaya mu haɗa su duka a yi kwandemi ɗin nasu, a bar tattauna mas'alar kawai shi kenan. Duk a yi kwandemi ɗin hadisan, a bar tattauna mas'alar. In ko ba haka ba to a yi shiru, kowa ya tafi akan wanda yake gani shi ne, tunda dai ba mas'ala bace ta tauhidi, ba mas'ala bace kuma ta ibada, kowa ya tafi akan abin da yake gani shi ne kawai, ta a ajiye mas'alar a huta.
Wannan shine. Amma da yawa na san wasu daga ciki, musamman mabiya shi wancan zindikin, na san wallahi wani ma yana tunanin wannan hadisin akwai shi a Bukhari. Na san wallahi wani yana tunanin wannan hadisin kai tsaye za a iya gaya mai ce duba lamba ta kaza a Muslim zai hango shi. To wallahi dan uwana babu shi wallahi. Duk littattafai na hadisai mashuhurai wadda duniya take aiki a kansu, shi wancan hadisin da ya dage sai an yi, wallahi babu shi, babu shi, babu shi. Sannan kuma muna ƙara nanatawa, a kawo mana sunan wanda ya yi masa shayin domin mu tabbatar, tunda mu mun ce Allah ne ya yi saboda dogaro ga hadisi. Ka zo ka kore, ka ce mana jahilai, ƴan molanka, mahaukata, daƙiƙai wadda ba mu san abin da muke ba. Ka tabbatar da abin da kai ka san abin da kake. To abin da ka san abin da kake din, da Allah fito duniya ka ƙara tabbatar mana da shi. Mu duba littafi kaza a cikin littattafan hadisai wanda duniya take aiki da su, mu duba littafi kaza dan ba ta kaza, kuma ga sunan wanda ya masa ma shayin. A yi mana wannan aikin, a yi mana wannan aikin. To ƴan uwa, sai shafa kai ta biyu, ko in ce sai mangara ta biyu, ma'ari ma'ari harshen masussuka, bari mu mangara, ko in ce bari mu tangara ƙeya. Da Allah ƙara sa mana bidiyon nan na wancan makakken.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife
Abin da ka tsana mu faɗa kenan, ko mu faɗa kuma wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatun takhruj min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. La ilaha illallah. Kashe to. Kashe.
sai tattarewar gaban ɗalibi
Kashe, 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 kashe. Kashe, kashe, kashe.
Dan shi karama abin da ba a yi wa sai mutum ba shi ne zama karama, amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba.
Wallahi ƙarya kake yi. Abin da yake karama a iya yi wa wani mugu, amma da sunan istidraji, shi ba da sunan karama ba. Ƙarya kake wallahi, ba haka wallahi, ba haka ilimi ya nuna ba. Wallahi ƙarya kake yi. Mutumin banza, mutumin wafi, wallahi ƙarya kake, ba haka ilimi ya nuna ba. Da yan uwa, mangara ke da rami kuma shine abin da muka gani a zahiri lokacin da malamai suka zauna suka ce an ba shi dama isassiya saboda cikar adalci, aka ce an ba shi dama isasshiya ya faɗi duk abin da zai faɗa, kuma ba tsaye za a masa ba, ba tsaye za a masa ba, ba ƴan ƙura za a masa ba, an ba shi dama ya faɗi duk abin da yake zuciyarsa. To wani abu da ban mamaki, la ilaha illallah, da aka ce to Allah gafarta, me kake cewa akan wannan? Sai ya fara jero, ai littafi kaza ya kore wannan hadisin, littafi kaza ya hadisin, littafi kaza ya kore wannan hadisin, littafi kaza ya kore wannan hadisin. Alhalin fa tun kafin a zo wannan zama dama mun ga wa duniya cewa mu fa ba tambayar sa muke yi meye sanadin hadisin ba, domin mu ma mun sani, har mun gaya wa jama'a, har mun gaya wa duniya ta ji meye hukuncin hadisin, mun sani, har mun gaya wa duniya ta ji meye maganganun malamai, muka gaya, mun gaya wa duniya cewa mu ba mun sani. Saboda haka ba fa wannan muke nema ba daga gare shi, a ya gaya mana waye magabacinsa a cewa idan ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kawo a dinga magana ƴaƴan arna, a dinga maganar tumaki. Sai ya ki kallon wannan ɓangaren, sai ya ki, sai yake ta maganar ai littattafan sufaye ma sun ce duk wannan abin ƙarya ne, wasu kuma sun ce a'a da'ifai ne, wasu kuma sun ce munkare ne. Abinda dai ake ta faɗa ɗin a littattafan sufayen su ne, a littattafan makiya manzon Allah ma su ne dai wayannan abubuwa. Duk inda za a tattauna matsalar dai wannan zantukan guda uku su ne za a yi ta kaiwa a kansu ana kawowa. To abin dariya, a cikin zantukansa lokacin da 'yan kabbara suke gabansa, yadda Da bidiyo ya nuna ‘yan kabbara masu zuga shi, wanda yake ganin duk duniya babu kamar sa a lokacin da suke gabansa, cewa yake yi duk abin da ake karantawa a wajen maulidi na mas'ala ta yiwuwar manzon Allah molanka ce, shaci faɗi ne, zancen banza ne. Kuma wai da aka ce to ya jaddada wannan abin amma ya faɗe shi da ilimi, kuma sai ya dawo yana zaƙulo zantukan sufayen kuma yana kafa hujja da su. La ilaha illallah. To kenan yanzu ka rushe zancen ka kenan na cewa duk abin da ake karantawa zancen banza ne, molan ka ce, jahilci ne. Yanzu ka kore, har ka gano a cikin wannan jahilan akwai malaman da suka yi rubutu, ka yarda da rubutun nasu? Eh, ka yarda da rubutun nasu? Tunda wajen littafi biyar da ya ɗaga ko sama da biyar ma, duk ya ce duk na sufaye ne, kuma ya kafa hujja da su. Kuma kafin a zo gurin ya ce su sufayen nan dukkansu molanka suke yi, jahilai ne, ba san abin da suke ba. Kuma da aka ce ya zo kuma sai ya ɗebo littattafansu kuma ya zo yake kafa hujja da su, kuma da ya ce jahilai ne, molanka suke yi. To yanzu ta tabbata kenan kai ne mai molankar, kai ne jahilin, kai ne daƙiƙin kenan. Abin da aikin ka ya tabbatar mana kenan a tambayar da aka yi maka ta farko, ɗan taramul kenan. Eh, to sai abu na biyu, sai aka yi masa wata tambaya, sai aka ce to kenan me za ka ce ga maganar mu'ujiza ko irhasat a lokacin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka ce duk abin da ake karantawa molanka ce, kenan baka yadda da duk abin da ake karantawa a lokacin magana akan haihuwar manzon Allah ba? Sai ce a na yadda da wasu wayanda suka inganta. To ai a zancen ka na farko baka nuna wa duniya cewa akwai wanda suka inganta ba, cewa kai duka molanka ne. To kenan ka dawo kan manhajin mu kenan, saboda mu a wajen mu dama kullu akwai kulliya akwai juz'iyya. Can da kace duk abin da ake karantawa molanka ne, yanzu kuma ka dawo ka ce a'a akwai wasu wanda suka inganta, kuma ka san muna karanta wanda suka inganta, kai ma ka sani, ba iya masu raunin muke karanta ba, ka san muna karanta wa'inda suka inganta din. To yanzu kenan ka dawo wancan kullu din da kace a'a juz'iyya kake nufi ba kulliya kake nufi ba. In dai ku haka ne to shikenan da a daina musu. Ina wa'inda muke fafata da su cewa kullu bid'atin dalala, kullu ɗin nan juz'iyya ce ba kulliya ba, suke cewa babu wata kulliya ba juz'iyya, duka kullu kulliya ce. To ku dawo, ku dawo, wannan zindikin duk ya hutar da mu, ya nuna mana yanzu a iya magana a ce duka, kuma a iya dawowa a ce yanzu dukan nan ba dukan ake nufi, wani ɓangare ake nufi. To ƴan uwa, sai abin da ya fi bani dariya, na ci dariya, dan ni wannan sai da na ci dariya lokacin da na kalla. Aka tambaye shi, to a ina ka gani, wa ka gani ya ce a lokacin da yake kora wannan hadisin a cikin duk littattafan nan da ka jero da yawa, ga wani nan a gefen shi, ga wani nan a gefen shi, wani zindiƙin a gefen shi, shi ma yana taya shi, yana ta miƙowa. To duka Kabiru sunan shi, to ya koma Sagiru. To duka wayannan littattafan da ka jero a cikin su wa ka gani yayi amfani da usulubin da kai amfani da shi cewa ko ƴaƴan tumaki ma a rayuwa? Sai ya ce akwai. Aka ce to buɗo, sai ya ce wai a ɗauko Mirqatul Mafatih mujalladi na 3. To Allah ya sa Mirqatul Mafatih nan muna da shi, mujalladi na 3, sai ya ce a ɗauko shi. To abin mamakin daban dariyar da kai ka san wannan mutum ya daina mutane wayo, wai sai ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da yake siffanta ragon da manzon Allah ya yi layya da shi, yana nan a cikin Mirqatul Mafatih mujalladi na wannan mujalladi 8 sun ɗauko ko mujalladi na 3, gashi nan, gashi nan, da shi za mu mangara ƙeya yau. Eh, da shi za mu mangara, da shi za mu kwanya, inji masussuka. Eh, da shi za mu tangara. Eh, ya ce sai ya ɗauko wannan littafin, kun gan shi nan, Mirqatul Mafatih mujalladi na 3 na Mulla Aliyu Qari, shi ma sai ya ce hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wato hadisin yana nan a cikin Kitabu Salati, Babul Udhiyya, shafi na 506, hadisi mai lamba 1444, an Aishata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara bi kabshin aqarana ya ɗau fi sawadi wa yabruku fi sawadi wa yanzuru fi sawadi fa utiya bihi liyudhiya bihi. Qala ya Aishatu hal mil mudiyata? Thumma qala ish khadhiha bihajarin ففعلت. ثم أخذها وأخذ الكبش فأدجعه ثم ذبحه ثم قال بسم الله اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد ثم ضحى به. رواه مسلم. To abin mamaki, wancan zindikin wannan hadisin ya kawo a wannan guri. Ni na rasa meye alakar mas'alar da ake tattauna da wannan hadisin. Wallahi babu wata alaka. Saboda shi hadisin da farko in fara fashin baki akan hadisin. Hadisi ne wanda yake nuna irin ragon da manzon Allah ya laye da shi. Mun sani a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa khairul udhiyati alkabshu wa khairul kafani alhullatu. Mafificin abin yanka shine katon koshashen rago. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Tunda akwai jerin abin yanka cewa abin yanka rago aka fi so shine mai lamba ta ɗaya. To ragon akwai siffar irin ragon da manzon Allah ya laye da shi, wanda in san samu ne in Allah ya baka dama ka nemi irin wannan ragon idan zaka yi layya. Shi ya ragon yake? Ragon da manzon Allah ya laye da shi rago ne ƙato ƙoshashe mai manyan ƙauhuna fari fari. To amma bayan kasancewar ragon fari ya ɗa'u fi sawadin, ragon yana tattakawa a cikin baki, wa ya buruku fi sawadin, yana kwanciya a cikin baki, wa yanzuru fi sawadin, yana hangowa a cikin baki. Sai aka zo da manzon Allah wannan ragon, sai ya kwantar da shi, sai ya yanka shi. Malamai suka ce wa yanzuru fi sawadin ita ce nukuɗar da shi wancan zindiƙin ya kamo, ra'asu zanadiƙa, ra'asu zanadiƙa ba shugaban zindiƙai. To wannan nukuɗar ya kawo ya ce gashi in an duba Mirqatul Mafati mujalladi na 3 a ƙarƙashin wannan hadisin sai ka wannan kalmar wa yanzuru fi sawadin ai an sawadil aini, wa qila arada bidhalika anna al-kabsha kana ala ma yali adrafuha min al-akari'i lam'atu sawadin wa ala rukubataini wal mahajir wa hiya hawalai ainihi wa baqihi abyad. Cewa ai gashi a siffar wannan ragon ana nuna cewa ragon idan shi baki ne, wai shi ne misalin kwallin da ya ce wai aje a duba 'ya'yan tumaki ma ana haihuwarsu da shi, wai sai kawai ai ragon wai idan shi baki ne, wai yanzu rufe sawadin wannan bakin idan wai ai yana nuna wai kamar an sa mai kwalli, kuma yana maganar manzon Allah. Yanzu dan girman Allah kai wani ya ce ma zindiki ne? Kai yanzu kana jiran wannan sai an ce maka zindiki ne? Jira kake yi? Kai wannan sai an gaya maka ba jikan Abdullahi dan Ubay dan Salula ba ne? Kai sai an gaya maka? Kai wannan irin mahaukaci ne da kake sauraro sai an maka wannan bayanin? Wani irin makakke ne kai da kake jira sai an maka wannan bayanin? To abin da ake nufi, ragon da manzon Allah ya yi laye da shi da farko katar rago ne fari, amma akwai baki a jikinsa, wato ƙarshen ƙafafuwansa, fatarsa inda take bin kofatansa a ƙafafuwansa guda huɗu, to baki ne. Shine ma'anar ya ɗa'u fi sawadin. Shine ma a fassarar hadisin malam ya ce yamshi fi sawadin ƙila huwa majazun. Wannan fa yamshi fi sawadin ba fa hakika bace ba, majazi ne. Saboda abin da ake nufi da yana tafiya a cikin baki, ai majazun an sawadil qawaimi, majazi ne na abin da ake nufi ƙarshen kafafuwansa ne baƙaƙe.
Shine ma'anar yamshi fi sawadin wa yabruku fi sawadin, yana kwanciya a cikin baki, ai ƙarshen cikinsa inda in zai kwanta da nan yake kwanciya, shi ma baki ne, amma kuma ragowar jikinsa gabaki ɗaya fari ne. Wayan zuru fi sawadin, abin da ake nufi wayan zuru fi sawadin an sawadil aini, wa qila arada bi zalika anna al-kabsha, abin da ake nufi cewa hakika wannan ragon kana ala ma yali azlafuha min al-akari lam'atu sawadi, cewa abin da ya kewaye idansa, wato fatar da ta kewaye idansa, ba iya idan ba, a'a, fatar da take kewayen idan duka baka ce, amma gaba ɗaya jikin shi fari ne. Yanzu ana magana fatar da ta kewaye ido, ba fa iya nan ɗin ba, a'a, duk fatar da ta kewaye idon ragon, ai dai an san raguna farare wanda za a gansu kuma suna da wannan kamar. Me haɗin wannan kuma da kwalli? Wai wannan mutum, wai wannan ya kawo, wai shine hujjarsa ta faɗin wai ka je ka duba yayin tumaki ma ana haifar su da kwalli, kuma a lokacin da yake maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a gaban manyan mutane yake wannan zancen. To abin da dai muka fahimta, saboda yadda aka tsara, an ce ba titsiye za a masa ba, ba titsiye za a masa ba, kuma ga lauyoyinsa a gefe, ga lauyoyinsa a gefe. Abin mamaki kuma wai wa'innan lauyoyin wai su ma wai suna cikin wanda aka tsara wai za su zauna da shi su mai tambaya, sai ya zamto su ba tambaya suke mai ba, a'a, kare shi suke yi. Amma ba abin mamaki ba ne ba, akwai wani a gefen shi, ba yana kama suna ba, akwai wani tarihinsa a baya, an ce a masallaci yake na juma'a yana sallah, a sallar juma'a ya jawo Muhammadin Rasulullah, yan bayansa suka ce sallallahu alaihi wasallam, da idan sallah ya juyo ya ce duk wanda ya magana nan ya tashi ya sake sallah. Muna da wannan labarin, ɗaya daga cikin wa'annan alƙalan akwai wannan labarin a kan shi, muna da shi. Saboda haka kaga babu mamaki in wannan ta faru, babu mamaki idan wannan ta faru. Saboda haka wannan wallahi ya fi ban komai ma, wallahi na fi raina wayen shi a wannan hujjar tashi da ya kawo fiye da ko'ina. Na raina wayen shi mutuƙa da ya kawo wannan hujjar ta siffar ragon da manzon Allah ya yi layya da shi, wai ya kawo wannan siffar, wai ita yake da ita ya yi amfani wajen tabbatar da cewa ba wani abu ba ne da an haifi manzon Allah da kwalli, ai tumaki ma ana haifa su da kwalli. Mutukar da gaske na raina wayansa a nan, shi yasa nace dole sai na yi tangare ƙeya. Eh, shi yasa nace dole sai na yi ƙwanya, sai na yi mangara. To shi yasa na yi tangare ƙeya a nan, shi yasa na yi mangara. Wanda yake ganin abin da muka faɗa ba daidai ba ne, ya ɗauki littafin kuma ya koma wannan, ya koma ya kunna bidiyon da yake maganar, ya kalli iya nan ya ga abin da muka faɗa ba shi ba ne ba. Eh, duba ya gani. Al'umma, wannan zaro littattafan da ya dinga yi, kar ya ruɗa ku. Al'umma, kar wannan zaro littattafan ya ruɗa ku, domin wannan littattafan da ya ta zarowa, in dai akan mas'alar ingancin hadisin ne da rashin ingancin shi, to wannan littattafan da ya zaro ba komai ba ne ba, mu ma za mu iya zaro goman su, ba wani abu ba ne ba. Amma mas'ala ɗaya ce, a ina ya ga duk wa'innan ma wanda suka yi amfani da wannan littattafan, a ina ya ga sun irin wannan kore hadisin cewa ƴaƴan arna ma, dabbobi ma ana yi wasu haka? Shine babu wannan, kuma ba zai samu ba, ba zai samu ba. Shi yasa magana ya amsa tambayoyi babu, wallahi bai amsa ba, shi ma ya san bai amsa ba wallahi. In kuwa ta tabbata a zuciyar shi yana jin ya amsa, to ta tabbata jahili ne shi, murakkabi. Wallahi ta tabbata murakkabi ne, ba mufarradi ba ne ba. Ta tabbata la yadri wa la yadri annahu la yadri. Amma mu abin da muke kyautata tsammani, wallahi shi ma ya san bai amsa wannan tambayoyin ba. Zunzurutun wulakanci ne da iskanci irin na zindiƙai. Yasa kuma har wai wasu suke ta zuzutawa, wani ma na gani wai rubuta wai asadin sunna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan ɗin, a nan ɗin, a nan aka yi asadin. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. To sai tambayar da aka yi masa ta ƙarshe cewa ma'anar kwarkwata, ya ce ni fa korewa nake. Aka ce a'a, ba fa korewa kai, wallahi faɗa kai. Ya ce ni fa korewa nake yi. Aka ce a'a, wallahi faɗa kai. Haka aka yi wa Abdul Jabbar.
Exactly abin da aka yi wa Abdul Jabbar shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani tsaya da rai a wani ji uzurinka. In dai ka saki bakin na akan shi, babu damar a ji uzurinka. To amma shi sai nana tawo yake ne fa korewa nake, alalin mu dai da muka ji ba kore yayi ba, alquran tabbatar waye mu shine abin da muka ji. Dan ƙara kunna jama'a su ƙara ji, wala tabbatarwa mu dai muka ji kai ba korewa kai ba.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. Yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumatum ana yawan su.
Wallahi ƙarya kake yi.
Amma ai an haife shi ne da kaciya,
Wallahi tallahi ƙarya kake yi.
an haife shi ne da kaza.
Wallahi tallahi ƙarya kake. To mu dai abin da muka ji, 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 alƙur'an tabbatarwa kai ba korewa kai ba. Kuma inda za mu yi maka ma irin hukuncin da kake wa littattafan malamanmu, ai da abin ba zai tsaya iya nan ba. Don so da yawa za ka ɗauki abu ka fassara shi, a ce maka ba haka ba ne ba, ka dage ka ce alƙur'an haka ake nufi. Masu abin su ce maka ba haka ba ne, kuma kai din ne dai wanda ake wannan abin a kanka. Masu yanzu kwanakin ma na ji ya karanta wani baiti na Shehu Ibrahim, ni tuntsire dariya, wayan marartu bi kai jama'a, wani abu sai ka zo wajen ra'asul zanadi kamala, wallahi sai ka zo wajen shi. Wai marartu bi hubbil Mustafa, wai marartu. Ko masu abin suna ce mai mu fa ba haka yake a mu yana a'a haka ne, kuma ba shi ya rubuta ba. To kaga inda irin hukuncin gaba za mu maka ba iya nan za mu tsaya ba. To sai maganar kwarkwata, ya ce ai dai ya duba kamusai duk ga abin da su to ko uban kamusu ka duba, ko Ibnu Duraid ka ɗauko ya dawo, ka ɗauko ka dawo da shi, ƙarewa kenan. In dai ana maganar manzon Allah, tsayawa ake a tantance, ranka ya daɗe, tsayawa ake a tantance, sai ka duba in akwai wanda ya tausasa lafazi, sai ka ɗauko nashi duka ƙyale ko ma wanne ne. Malam Barisa ya gaya masa ai Zarƙani ya faɗa. Eh, ya ce malam ya ce masa ya duba shari'u Muwaɗɗa na Zarƙani, zai ga Zarƙani wato Muhammad bin Abdul Baqi yake cewa yufli ka daraba yadribu, ai wato fi'ilin yana babun daraba yadribu, ai taftashu fi sha'ari ra'asi li ikhrajil hawami aw litanzifi, tana duba kansa dan cire ƙura, dan gyara kan. Kuma duk wannan ai mun shaji a cikin hadisai, ko idan yana li'itikafi ai yana miƙo da kansa ta taga, iyalinsa su taje masa kan a wanke kan. Ai mun shajin wannan. Kai irin wannan fassarar mana, in dai kana da ruhin ƙauna da ganin girma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole sai kayi wanda ba a taɓa ji a bakin kowa a bakin ka. Ta Allah maɗaukakin sarki ya tsare. Wannan kusan shine yan kuɗaɗen da suka kasance abin dariya ma abin takaici a zaman da ake da shi. Kuma wai mutanen wai suna wai ya ba da amsa, wai ya ba da amsa, wallahi tallahi amsa bata bayi ba. To nasihar da muke da ita zuwa wahabiyya, tunda akwai masu mutunci a cikin ku, akwai masu mutunci wanda kafarsu ɗaya tana can, kafarsu ɗaya tana nan, ba su yadda da wa'innan abubuwan naku ba. Muna ja muku hankali cewa duk wanda ya yi ta'addanci a lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ɗaga mai kafa, ba ɗan ƙungiya ba, ko ɗan gidanku ne. Wannan ita ce ƙa'idan musulmai na asali. Sai di Abubakar, mahaifinsa Abdullahi bin Quhafa, wato Ibn Quhafa kai Usman ne ko Abdullahi, kafin ya musulunta yana yawan faɗar maganganu akan manzon Allah. Akwai lokacin da ya faɗi magana akan manzon Allah ba ta yi wa sai di Abubakar daɗi ba, ya kwaɗa mai mari. Aka ce sai da ya tuntsire ya faɗi saboda nauyin marin nan da sai di Abubakar ya masa, mahaifinsa ne kuma, saboda ya taɓa manzon Allah kawai ya kwashe shi. To kaji yadda ake yi ko da iyaye ne, ballantana wani banza bazara wai dan wata ƙungiya ta haɗa ku, ka dinga yin kishin shi fiye da kishin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai ba ne wannan manhajin wallahi, ko ku bari ko kuma wallahi an tahabata a'malukum wa antum la tash'uruna. Wallahi wallahi muna gaya muku, wallahi Ba a fifita wani abu, ba a fifita kowa akan manzon Allah. Wallahi alhamdulillah, mun gode wa Allah da wani daga cikin tijjarawa ya fito irin wannan abin, tijjara ne akan gaba wajen taka mai birki, aka take shi aka wuce wajen. Da irin wannan abin ya faru daga ɓangaren ƙadirawa, har da su aka haɗu aka take shi aka wuce wajen, saboda an fifita manzon Allah kan shi. Babu ganin wani ƙungiyanci, ba wannan magana. Amma da abin ya zo kanku, duk bayan kun yi zilla-zillan, kun yi zilla-zillan, kun yi zilla-zillan, aka haɗa wannan zama. An haɗa zaman ne fa da fa wakilcin Izala, da wakilcin Ƙadiriya, da wakilcin Tijaniya. Amma dan Allah an gane akwai wakilcin Izala a gurin in ba ɓangaren ba shi kariya ba? Wai har da wani to sai mu baku koyi muƙabala. To muƙabala da wannan shashashan wahala za ta yi magana ce ta kawo, kuma an san babu. Har wani tashin hankali ne muƙabala da shi? Ai ba za a yana wai faɗin nasin hadisi, ya san wannan, ya kawo abin da ake tuhumar shi babu. To wani abu ne muƙabala da shi? In dai wannan ne wata tsiya ce muƙabala. Sai mu baku koyi muƙabala. To tsoron shi ake? Tsoron shi ake? A kawo mana shi mana mu a haɗa shi, a haɗa shi da mu yara. In ana gani mu mun yi kankanta, ai akwai wanda kullum duk sati sai ya ba shi wuta. Ga abokin mu nan Malam Abbas Sadauki, a miƙa masa shi, a miƙa wa Malam Abubakar Madatai. Wani abun mamaki ma, ka san tun da suka hango malam da Malam Abubakar Madatai a cikin kwamitin shurar, hankalinsu ya tashi. Shi yasa wani abu ya faru wanda ba mu ji daɗinsa ba, kuma wallahi sai mun faɗa. Lokacin da ake yin wannan abin, lokacin da ake zaman, nake tuntuɓar malam, ya ce wallahi bai san ana yi ba. To ita shi kwamitin shuran dama haka aka tsara shi, ya gabatar da wani abu ba tare da shashi ya sani ba, ko da ba da shashin za a yi zaman ba, ko da ba da shashin za a yi zaman ba. Ai yana da kyau ya zanto shashin ya san abin da za a yi, ko da babu shi za a yi zaman. Wallahi sai yake ce min wallahi bai sani ba, shi ma yanzu yake jin labari. Haka shi ma Malam Abubakar Madatai ya ce wallahi bai sani ba, shi ma labari yake ji. To ta yaya aka ta faru a cikin wannan majalisa? To muna yin nasiha ga wannan majalisar cewa Allah fa maɗaukakin sarki ya kawo wannan majalisar ne kuma ya fara ɗora mata wani aiki wanda ta dalilin aikin nan jama'a za su yi mata sikirinin. Billahi lazi, Sayyidi Umar lokacin da aka kaddamar da Sayyidi Abubakar a matsayin khalifan manzon Allah, ya ce me zai hana mu amince masa wanda muka amincewa a harkar addinin mu, me zai hana mu amince masa a harkar rayuwar mu? Tun kan manzon Allah ya fati, manzon Allah ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nasi, muka bi shi ya mana sallah tun kafin wafatin manzon Allah. Me zai hana kuma bayan wafatin manzon Allah mu saka shi ya zama shi shugaban mu a harkar rayuwa? To ita ma shura, yadda wannan abin ya faru shine yanzu zai faru. Allah madaukakin sarki ya turo muku aiki wanda shine addinin mu. Manzon Allah mu shine addinin mu, shine a gaba a cikin addinin mu. To idan aikin yayi daidai a kan shi, ba abin da zai hana mutane su amince muku duk abin da za ku zo da shi wallahi. Amma wallahi aka yi wata walankeluwa, aka yi abin da bai dace ba akan wannan zindiƙin game da mas'ala ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba wani abu da za a zo da mutan Kano da shi kuma su yadda. Babu shi wallahi, babu shi wallahi. Daman ina so in isar da wannan saƙon, mun isar da saƙon ga jama'ar Izala cewa ku yi a hankali, ku daina mara wanda ya kutsa wa mutuncin manzon Allah baya. Sannan mun isar da sako ga ita ma majalisar ta shura, ta yaya aka yi aka gabatar da wannan abun shashin surar ba sani ba, dama a haka aka tsara ta ko kuma a'a wata maslaha ce? Ya kamata a fito a yi wa mutane bayani domin al'ummar gari ya zamto suna a waye akan duk yadda abubuwan suke tafiya. To ƴan uwa, akwai ragowar sukuwa da zamiya, amma lokaci ya ja, 12 ma ta ba da baya, za mu dakata a nan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna roƙon Allah ta dalilin wannan sako da muka saki, ƴan uwanmu wanda suka harzuka suka yi zafi su gani domin su ɗan sami relief, domin hankalinsu ya kwanta game da baƙin cikin da aka cusa musu Na yin ta'addanci a cikin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, dole a nan za mu dakata. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu a wata rana, ba mamaki gobe ma za ku iya jin mu insha Allah, ba mamaki jibi ma za ku iya jin mu, ba mamaki gata ma za ku iya jin mu, ba mamaki cita da citar yau ma za ku iya jin mu. Tunda dai wani zai zara takobi sai ya yi yaƙi da mutuncin manzon Allah, babu dalilin da za mu saurara, babu dalilin da, saboda an samu a cikin hadisi wani yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maza sai shi waye zai je mu maganin wannan shaidanin? Aka ce Khalid bin Walid, ya ce ni ne ya Rasulullah. Kawai ya je fille mai wuya aka wuce wajen. A duba karatu akwai wannan, ya fille mai wuya aka wuce wajen kawai, ba wani bata lokaci. Wannan an yi shi yana nan a cikin karatu. Eh, to Allah madaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya a garinmu, Allah ya kawo mana da fitinannu daga cikin wannan gari namu, Allah ya ƙaro wa garin zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya cika garin da mutanen arziki, na banzan Allah ya watsar da su, ya cire su, ya watsar da su zuwa wasu ɓangarori domin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su samu rayuwa cikin nutsuwa. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.